Topic, batu da suke cewa ba'du anwa'il ibada, ba'du anwa'il ibada, wato wasu sashe sashe na nau'ukan ibada, wasu sashe na nau'ukan ibada. Domin an ce sashe ne domin ai ibada tana da yawa, tana duk abin da Allah ya so ya da shi. Ko da ke a nan za ka samu yawanci ibada ne da ya shafi mene? Qalbiya, da ya shafi ƙudurtawa. Ibada ce za ka shi na zuci, shi ne kawai suka takaita shi a nan domin mu ƙara fahimci ibada wanda suke da matuƙar muhimmanci, wanda kuma suna alaƙa ne da shi aƙidan. Su ne tushe, su ne ginshiƙi na shi aƙidan, wanda idan mutum bai zame a kansu ba, to sauran da sauƙi. Na farko suka ce akwai addu'a, ko a Hausa ana cewa addu'a, kiran Allah, roƙon Allah, ka roƙi Allah. To me ma'anan addu'a? Suka ce addu'a, in aka ce addu'a, wacce nan kalma ce ta Larabci, ma'anarsa a shari'a shine huwa talabun maqrun, talabun maqrunun, nema ne wanda yana connecting, neman da yake haɗe, nema, talab, nema, amma fa wanda yake haɗe da mene? Birraghba, yake haɗe da kwaɗayi. Abu ne kana neman sa cikin kwaɗayinsa, cikin begensa. Bayan kuma akwai connection na shi kwaɗayin da kake buƙata, da kake begensa, sannan kuma warrahaba, da kuma cikin tsoro, cikin tsoro, cikin tsoro. Wato ma'anar ibada kenan, ma'anar wannan kenan, addu'a kenan a shi musulunci. Tsoro ne, sorry, nema ne da ke haɗe da kwaɗayi da tsoro, wal hubbu, da kuma so, da kuma son wannan abun, ƙaunar wannan abun, wa tadarru, tare kuma da haɗi da jin ƙasƙanci, jin cewa fa kai ba komai ba ne, jin cewa fa wanda kake roƙon sannan fa yana gabanka, wanda ke gabanka nan fa ka fi ƙarfinsa, kai bawan Allah ne, kai ƙasƙantacce ne. Wa ta'zim, haɗi kuma da girmamawa, ka je kana girmama shi, kana girmama shi. Ai ko mutum ne ka nima wurin shi, ka je mishi kai ga tsawo, ko ya da shi ma bai baka ba. Sai ka je, wallahi baka je da Alhaji, wallahi ina dan wani matsala ne fa. Ka gani, kan na mishi kai, you are nothing. Amma ka je kurin Alhaji, bani 1000 wajen na broke dai baka, zai ce kai da ka mun kuɗin, ko kai ka tara min kuɗin. To kaga ko a shari'a ma in aka ce addu'a, to dole sai ya zanto akwai mene? Girmamawa. Suka ce kuma to amma irin wannan addu'an fa da aka ambaci wasu sharuɗa na begen abin da kake roƙo cikin jin tsoro, cikin soyayya ga wannan abin, da kuma ƙasƙantar da kai, da kuma girmama wanda kake neman abin a wurinsa. Suka ce wa hadha du'a, irin wannan ma'anan addu'an fa da ake nufi na shari'a, la yajuzu sarfuhu, ba a juya shi zuwa ga kowa, illa lillahi ta'ala, sai ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki shi kawai ake masa wannan. Baka je kana roƙe mutum, kana wani tsoro, ka wani mai na wani kakarwa, kana wani wulaƙanta kanka, ka je kana wani faɗa mashi a gaban, ko ka mai ruku'u, ko ka mai sujada, domin wai shi mai kuɗi. Wannan addini ba ta da shi ba. Yau kai adam ne, kamar yadda kake daraja yake daraja, kai maka daraja. Inna akramakum indallahi atqakum. Yawa, akwai addinin da zaka je kai roƙo a wurin, amma wannan Na shari'a ɗin da ake nufi wannan ba ma kowa idan ba Allah ba. Eh, ba ma kowa in ba Allah ba. Aka ci gaba da cewa faman da'a ghayra Allah, wanda ya roƙi wani Allah irin wannan roƙon, wastaghasa bi ghayri Allah, ya nemi agajin wani Allah irin wannan da aka yi bayani, ya yi ma wani halitta, ima mutum ne ko boka, fi ma la yaqdiru alaihi, wanda kuma ya san cewa ba shi wannan fa ba shi da wannan ikon, ba shi da wannan ikon. Alal misali, kaman haihuwa, kaga ba mai ba da haihuwa in ba waye ba, in ba Allah ba. Azurtawa, ba mai azurtawa in ba waye ba, in ba Allah ba. In ka ji roƙi wani, sai da kurin ya dan tallafa maka da dan kuɗin da aka ci na lokaci ko shi kenan kuɗin zai ƙare. Wallahi mutum ko ya ɗauki miliyan 100 ya baka, lokacin da aka ji ya ƙare, ba shi ba ka sani ba. Sai Allah ya nufe ka da arziki. Arziki ba roƙon kowa in ba Allah ba. Aihuwa ba roƙon kowa in ba Allah ba. Duk abu ka san dai mutum ba zai iya yin ba Allah ba, ba roƙo ba ma kowa, ba na taimakon kowa irin wannan ba Allah ba. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Irin wannan ba ma kowa in ba Allah ba. Sai ka tabbata abin da fa mutum zai yi fa na al'ada, common one wanda an riga sani. Wannan a ce mishi mai tallafi, an ba azurtawa ba. Mutum ya baka miliyan 100, tallafi ne, ba azurtawa ba. Wallahi in Allah bai nufi ga arziki ba, kan ka ce kwabo za ga ba su, za ga ba su. Ni na akwai wani aboki na da ban manta, gadon da aka tashi raba gado, shi kuma abin da kuma ya samu a kasansa ya kai miliyan 200, miliyan 200. Wallahi bai kai shekara 2 ba, ya dawo kuma sai ya gwara ne ya ce na taimake shi da 5,000. Kurin ya watse. Kuma a lokacin ya taɓa yin wani kalma, an namshi gargaɗi, sai ya ce, eh, a yanzu na yi baba da talauci. Ce, da wannan kalman ba ma Allah ka nan. Da kashi ya tuna ya ce, ka taɓa maganar nan fa. Allah jarabe shi, bai yi haƙuri ba, ya faɗa ne, ya so ya arziki ya ƙaru, aka damfare shi. Motun nan ba diya ga ɗaya, wannan yi wa tsari, gobe wannan ya ƙone ya kama da wuta, sauran ya zo ya siyar. Saboda nan azurtawa ba mai in ba Allah ba. Boka ma ba zai azurta ka ba, ba zai azurta ka ba. Suka ce duk wanda fa ya nemi agajin wani kuma bayan Allah, ga abin da ya san ba zai iya yi ba illallah, sai Allah shi kadai, fa huwa mushrikun, adalci wannan mushriki ne. Wato mana ya haɗa Allah da wani na abin da ba mai in ba shi Allah ba. Ya yi Allah tarayya na abin da ba mai in ba shi ba. Ya mai tarayya wani kuma ba zai iya ba. Walau sami'u mastajabu lakum, ko sun ji kuma ba za su iya ba, ba su iya ba. Ka je kabari wai saboda wai ka zata wani wali, kai ka roƙe shi, ba zai iya ba, domin baya ma jinka. Ba ya jinka ji Allah, balle ma su amsa maka. Adam, in ba wuta ba, kaga wani mo ya ji sai gaje wani gunki. Gunki da ka san kuma ko kuka yi, kakanninka ne suka yi gunkin nan, ka je ka ta roƙe gunki. Dama shi dan adam lokacin da ya riga ya kauce namba a tarbiyya, sai hankali kawai, sai ya zama to dabba ma ya fi shi wayo. Shi sa tun lokacin da aka halice ka, Allah ya ce to a sun ya kakan mai tarbiyya. In an riga aka yi kuskure baka tashi a tarbiyyar nan ba, sai gani ka koma dabba ya fi kwayo. Ka dawo bautan gunki, ko ka dawo bautan saniya nama, wasu maɓeraye suka dawo bauta mishi. Sai ga sun miss number ne farko. Lallai yin wannan sunansa mene? Shirka ga ittifaqi malamai. Walau qal, ko da fa yana furta la ilaha illallah, Babu abuta bisa da sai Allah, Muhammadun Rasulullah. Ko da yana fata wannan cewa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ani Muhammad manzon Allah ne, ko ya yi ni ya ta maimaita wannan, matukan yana roƙon wani abin da san ba zai iya ma Allah ba, sunan shi mushriki. Wannan nassi da yawa Alƙur'ani sun tabbatar da wannan. In yi mutu bai tuba ba, zai tashi a layin mushrikai, a layin masu ma Allah tarayya, masu ma Allah kishiya. Yawa, Allah bai san kishiya, bai san kishiya, bai san kishiya. Suka ce wa salla, ko da ma yana sallah, wa sama, yana azumi, wa hajji, yana aikin hajji, in zai ringa je wurin boka wai ya roƙansa wai ya sa shi arziki, yana je wajen boka wai yana neman takarar gwamna, takarar rep, takarar senator, ya son ya sa shi ya ci, ko da yana sallah, yana azumi, yana zuwa aikin hajji, sunansa mushriki in har ya mutu bai tuba ba. Nassi sun tabbatar da wannan. Li'anna du'a, domin fa lallai fa addu'a fa, irin ma'anar wannan addu'a da kuka ji aka faɗa, roƙon Allah kaɗai, abin da wani ba mai iya in ba Allah ba. Eh? Wala yajuzu sarfu shay'in minha, baya halalta a juya wani abu daga cikinsa ko mun ƙanƙancinta, li ghairillah, zuwa ga wani Allah ta'ala maɗaukaki. Waddalilu qawluhu ta'ala, kaɗan daga cikin dalili faɗin Allah maɗaukaki: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya manzon Allah, ka je ka ce musu, wa qala, ubangijinku ya ce, wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce, ud'uni, ku roƙe ni, abin da ba ne in ba ni ba. In kun yaka nan, astajib lakum, ni ko zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna, lalle wanda suke girman kai, suke kin bin wannan ka'ida da manzo Allah ya riga ya shimfiɗa musu, suna bin son zuciyarsu, suna ji suna roƙon waliyai, zuciyarsu, suna je suna bauta ma gumaka, suna roƙon gumaka. An ibadati, suka juya kai daga mun addu'a. Malam tafsir sun fasara shi da mene? Addu'a. Addu'a. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, da su shiga za su shiga jahannama suna masu kaskanci, suna masu mene? Kaskanci. Suna masu mene? Kaskanci. Wa qawluhu subhana, kuma faɗin tsarki ya tabbata gare shi, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Lallai fa masallatai fa na Allah ne, ba a kiran wani da Allah a cikinsu, ba a kiran shehu a cikin masallatai, ba a yaban shehu a cikin masallatai. Wa ke yabansa? Shine Allah kaɗai, shine Allah kaɗai subhanahu wa ta'ala. Wa qawlu sallama, faɗin manzo sallama yana cewa addu'a'u huwa al-ibada, addu'a'u huwa al-ibada. Ita wannan addu'an fa da kuka ji ba nan ta nan fa, ita ce bautan. Kaga nan malama suka ce Musallam ya kira ta ne da bauta domin ana nuna maka cewa fa kar ka yi suka cire ta, kar ka yi wasa da ita.
Iya cikin nau'ukan ibada masu matukan muhimmanci, ya zama to wajibi ne a kaina, wajibi ne a kanka mu ringa yin sa, wanda kuma akwai sharuɗa da yawa wanda wani sallam ya riga shi game da addu'a, ko da an karɓa ko ba karɓa ba, kai na kawai ka yi domin ibada ce. Mutum zai ce wai ya ta addu'a Allah bai karɓa ba, baka da wannan masaniyan. Ta yiwuwa Allah karɓa addu'an, amma idan ya amsa maka za ka bata. Kana da takarar senate ko member na state ko chairman ko kansila, ka ta roƙi Allah, ka ta roƙi Allah, sai abokin takaranka ya kada kai. To Allah in ya tosaya maka, in ya soka da rahama, ya san cewa in ya baka wani matsayin da kake zuwa masallatai kana taimakawa a masallatai, da baka makara sallar asuba, sallar la'asar, duk zaka dawo baya baka yin wayannan. Allah sai ya hana ka, sai musanya maka da mafi alkhairi, ko ma ya ma kara ma ɗaukake ka. Ko kuma lokaci za ga kana ta addu'an Allah baya amsawa, domin Maza ya tabbata cikin hadisi, cin haramun yana sa kaga Allah bai karɓar addu'arka. Dole zaman to ka guji haramun. Ai, ina sai ka nan dai. Dole zaman to ka guji mene? Ka guji haram. Wanda ya cika abin da ya kwata mu gane, addini bata bar komai ba face ta yi bayani a kai. Don akwai wanda suna karkata, sai kaga suna zuwa wajen maluman tsubbu wai da sunan su yi musu addu'a. To inda ake addu'a kai aka fi so ka yi, domin addu'a ma ibada ce. Ko da Allah bai amsa ba, akwai ladan addu'an da zimman ka aikata ibada. Babu laifi za ka yi tawassuli da wani bawan Allah. Wannan ya tabbata akwai tawassuli da addu'an bawan Allah ya maka, Allah ya amsa. Ana tawassuli da sunan Allah kamar da mun faɗa baya. Ana tawassuli da salatin annabi yayin yin addu'a. Saboda nan sai ga su suna karkata da mutane, sai a ce mutum kafin fa Allah fa ya amsa don fa, sai a ce fa sai ka tafi ka nemo wani tulare, sai a giya maka tulare mai wahalan samu, balma sai a ma damfara a ce maka ai tularen sai an je Dubai. In kuma an ga ka dan fama da talauci baka riga Kano na ba, sace sai an je Kano, domin dai a tatse ne kuɗin motar zuwa Kano je dawowa. Haka suke yi. Ko a ce sai ka je ka yanka, amma zai fara kalle kayanka ne, ya kula kuma a ka zo a moto ne ko a mashin, in mashin ne tsohuwa ko sabuwa, ya riganka, ya kula riganka ya tsufa. To suna aunawa ne. In an ga lamun a wannan mai arziki ne, za ce maka to sai a yanka saniya, ko a ce ƙaton rago, eh zai ce ƙato, bari ce ƙarami ba, ka kyamshe shi. In kuma ga kai kan ba talauci ba iya damun ka, ko kuma talauci yana damun ke, musamman mata su suka fi zuwa wurin su. Kullum gan su layi wani malam tsubu ɗin nan. Sai ce kafin foni adon fa amsa, sai kin zo da shekararren kaza. Eh, Zai ce mene? Shekararre. Domin mace shekararre ba za ka ji ka zo da kyamshashe. Ba ma ka ga kai ɗin makilla ma kana iya ɗaukan watanni, kana iya ɗaukan wata 6, shekara baka ci kaza ba. Killa sai sallah ka je ka bi na shedan, ka je wani da shi ma iya fama da talauci, da shi ma ya gagara arzuta kanshi. Wasu ka ga mata katifan bacci mai kyau wasu da shi suna kwana tafarma ne. Ka je kana kai mishi kaza, kana kaucewa ya kira iyalinsa ya ce to ga kaza yau za a yi yin soye ne. Sarrafa da iyalansa kaga suna ci suna cire notsoka a baki. Abin da ke faruwa kenan. Allah wani shaitan ne kawai ke rudar da su. Wallahi addini ya riga ya koya mana inda ake addu'a. Duk wani damfara ne. Ba shi a kishirin addu'a ce ka je ka nemi wani kuturu ka ba shi sadaka, ko ka je ka nemi makawo ka ba shi sadaka. Wallahi ranar na ta bakin kasuwa na ga wani mutum, wallahi moto irin misalin irin Prado, irin na miliyan 50 ɗin nan ko 40, wallahi faka sai ya zo wai dal iya tambaye na ne wajen zaman kutare. Wannan ya shiga tarko, wallahi ya shiga tarko. Wallahi nan mushaka na je na gani ya je ban kuturu sadaka. Addu'a sharaɗin farko ka nisanci haram. Na biyu kuma akwai hanyoyin da manzo ya riga shi fara in kana addu'a Allah zai amsa. Na farko ma tukuna kai yaƙini ka sakance cewa in kai addu'a Allah zai amsa maka. Ka sakankance shine manzo ya ce mene? Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna masu salkancewa da amsawa. Allah ya wani hadisi ya ce Allah ya tare da bawansa din da ya ɗauke shi. To kana addu'a ne kana shakka. Akwai kuma wurare da yawa na karɓar addu'a duka in kuma koma hadisai da mu gansu cikin dare, cikin sujada. Ka sa bayan Allah su taya ka. Kuma sadaka ɗin nan gurgurdan niyyanka ne, sadaka ibada ce, ba wanda ya sa ka yi sadaka ba, kai za ka yi gurgurdan niyyanka, ba wani ba. Ko ba wai sai da kulikuli, ko sai da masa, ko sai da nono inda ake wahalar da wasu ba. Abin da ya sawaka gwargwadon ƙarfinka, abin da addini ta ci mana kenan. Ya mata a gane wannan. Kaga mutum kullum wai kaga ba shi sadaka ake sai sadaka da kulikuli. Malam tsubbo suka sashe yawan nan. Wani kuma kaga masa aka yi sa ta neman masa, a ta yawon neman masa, an ta wahalar da shi. To gaskiya mu gane wannan addu'a kai aka so ka yi. Ba laifi wanda ya taya ka, amma ya kai yanzu malaman tsubbu sun mai da abin a addu'a ba mai yi sai wasu ɗaiɗaiku. Sai ga kullum mutum bari addu'a ba sai ya ce wai a mishi addu'a, shi bari yi ba. Kullum sai ya kwanta barci safi dare har safi bari addu'a ba. Ya kai da ma an ƙara kuma shikartar da mutane wanda manzo Allah nuna cewa bayan sallan farilla akwai wasu azkaru ba'da sala da shaki son ka yi. Daga nan kuma ka so sai ka roki Allah duk abin da kai niyya. Bal manzo Allah ya ce mana ma ai akwai wuraren addu'a ma cikin sallah, sai aka shikartar da mutane, sai aka mai da shi in an gama sallah sai ga wani limami da kuma yana addu'a ana amin. Shi kaɗai ke addu'a ana amin, kai ba kai addu'a ba, kai ka ce amin ne kawai. To ya kamata mu gyara, kowa ake son ya addu'a, kowa ake son ya ringa addu'a don shi ma ibada ne. Ko Allah bai amsa ba zai baka ladan. Allah zai yi ya amsa kai zama to maka Allah ka kai wannan addu'an sai ya baka abin da ya fi shi alkhairi, ko ma tanadin lada ran lahira kan ka shiga aljanna cikin murmushi da farin ciki. Mata tajuzu al-istighasatu bil makhluq? To waje kuma neman agaji, wajen neman taimako Na abin da ka gagara, kana neman taimakon wani. To suka ce, yaushe ne ake iya neman taimako na halitta? Yaushe ake yin taimakon mutane ko wani mai arziki? Yaushe? Wata juzul istighasatu bil makhluq, ya halatta ne a nemi taimako wajen halittu fil asbabi zahiratil adiya, cikin sabuba na zahiri wanda al'ada ya tabbatar da shi, allati yaqdiru alaiha, irin wacce mutum yana da iko a kansa, bi shuruɗin thalasa, da sharaɗi guda uku, hiya su ne wayannan. To ga shirɗan da mutum zai iya je neman taimako a wani ɗan uwansa mutum. Ga sharuɗan. Awwalan, na farko, an yakuna mustaghasu bihi hayya, dole mutumin da kake neman taimako sai zaman to yana raye. Dalili, akwai wasu sufaye masu zuwa kabar kabar su kaga sauke su. Ni shaida ne, na gwanda ido na Sokoto. In kuma ka kaba tiyoshin irin insha Allah na ga suna zuwa kabarin Imamul Husaini su ta roƙe shi, su ta roƙe shi. A can Iraki akwai su zuwa kabarin Ibn Arabi su ta roƙe shi. To dole zama to rayayye, iya da rai. Wa na biyu fa, wa an yakuna hadira, kuma ya kasance kuma fa yana nan a gabanka, ba wai ya ma mutu ko kuma yana wani gari kuka ce ka roƙansa domin kawai kai ka ga wai iya da karama ba zai ji ka ba. Ya zama to yana nan, ya zama to a gabanka ne, ba kana roƙe shi ne baya nan a nan wajen ba. Wa an yakuna qadiran, kuma ya zama to kuma abin da zai iya ne na al'ada. Taimake ni da ɗan 1000, ba da abin da zan ci gobe. Gaskiya fa, Mr. Lecturer, exam ɗina fa na kwafsa fa, ko ya za ya taimake ni ba? Ko ka roƙi mutum ya agazan wajen ɗaukan kaya, ko kuma an samu matsala masallaci a nemo wasu masu zo su taimaka, ko ba ka ba ne? To wannan su ne shirin da ya kamata a bi. Mutum ya zama to rayayye kuma ya zama physical, kana ganinsa, sannan kuma abu ne da zai iya ne, ba wanda ya wuce ƙwaƙwalwa ba. Ka je kana roƙon wali wai ya baka aihuwa. An san cewa Allah ne ke ba da aihuwa, Allah ne mai azurtawa, Allah ne mai ba da lafiya, maganin sababi ne. Allah ne mai sa ciwo, mai sa cuta. Ka ji wurin boka kana ce wai ya jefa ma wani cuta domin kana gaba da shi, ya cutar da wani. Allah ne mai wannan. Wannan da sai Allah ya tabbatar zai yi kafin ya yi, Allah bai taɓa yiwuwa ba. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah maɗaukaki, fastaghathaw allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwi. Wannan akan Annabi Musa ne, lokacin da daidai ya dawo garin Misra, sai ya gani sojan Fir'auna yana cin zalin wani shi Bayahude. Sai wannan sai ya kira shi, da ya gan Annabi Musa ya zo ya agaza masa, ga shi fa ana cutar da shi. Annabi Musa ya zo ya agaza mishi, kamar da ya zo a tarihi ya ba shi one blow kawai sai wa da kursa ya mutu. Fastaghasa wallazi min shi'atihi, sai wanda yake yaren Annabi Musa sai ya nemi taimakonsa, akan wanda min shi'ati, wanda yake kabilansa. Ya nemi taimako wa kenan? Annabi Musa. Alallazi min aduwi, akan makiyinsa. Kaga wanda ka gani ya ce zo taimake shi, zo mishi agaji. Kaga na farko ka gani ya bi sharadin. Annabi Musa yana raye. Na biyu kuma yana gaban sa ne ya kira shi, ya gan shi. Na uku kuma ya san abin da zai iya ne. Zai zo su haɗa hannu su takura wannan azalimin, ko ba ka ba ne? Kuma ya zo kuma ya nushe shi kawai, sai kaje kun ya ji lahira kawai. Sannan kuma gurguje akwai nau'i na biyu wanda shi yana da matuƙar muhimmanci cikin nau'ukan ibada na zuciya, na ƙalbiya, na ƙudurtawa, shine alkhawf, jin tsoro. Suka ce alkhawfu nau'ani, jin tsoro guda biyu ne. Khawfun ibada, khawfun ibada, jin tsoro na ibada, wanda in ka yi shi ka yi ibada, in ka ba wani to kaman ka bauta masa ne. Wa khawfu ɗabi'iyyun, da kuma jin tsoro na ɗabi'a, natural one. To yanzu za mu san me bambancin su. Suka ce fa khawful ibadati huwa, ita fa jin tsoro fa da ya zama to ibada, in kai su ya zama to kai ibada, huwa shine al khawfu min Allah ta'ala, jin tsoro na daga Allah maɗaukaki, al mutadamminu, wanda yake tattare, yake kunshe, lizulli, da kaskanci, kaji kai kaskance ne, wal mahabba, da kuma jin kana son sa. Dalili ai duk abin da ka tsoron sa zaka so shi. A abin da ka tsoron shi da zaka so shi, ka san wani mungun ka tsoron shi zaka so shi. Eh, ka tsoron bera a gidanka zaka so ya ci gaba da zama a gidanka. Eh, ina fata na ganewa. Ka tsoron maciji zaka so ya ci gaba da zama a gidanka. To baka ji shi bambancin shi da tsoron ibada. Tsoro ne haɗe da mene? Da kuma dole ya zama to akwai soyayya. Kana tsoron Allah kuma kana son sa. Bayan ka nuna kanka ba komai ba, sannan kuma ka so shi, wa ta'zim, kuma cikin girmamawa. Cikin mene? Girmamawa. Suka ce wa huwa min afdalil ibadat. Wannan ma iya daga cikin mafi ƙololiya, iya cikin mafi falalan ibada a musulunci. Shine asalin ibadan. Ka so Allah, ka yi tsoronsa. Ka so Allah, ka yi tsoronsa. Wasu saka kuma da kuma ka yi hoping, ka yi fata. Akwai araji a gaba. Shi ne tushen. Akwai kuskuren wasu ke sufaye, sai su ce wasu suna bauta wa Allah ba don sa tsoron shi ba. Wallahi billahi. Na taɓa ji wani ya faɗi maganar nan. Kuskure ne, Allah ya bauta Allah domin tsoron sa ne. Ko suke su suna bauta Allah ba don lada ba. Wannan kuskure ne. Ba samu irin wannan kalaman a wani magabata ba. Dole ka bauta wa Allah domin kwaɗayin lada, kwaɗayi na lada, a ragaba. Dole ne, ita ce aƙida da manzo Allah ya sama ciki. Suka ji wai mu ma bauta wa Allah ba don lada ba. Wannan kaskanci ne ga Allah. Qala ta'ala, Allah maɗauki yana cewa innama zalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu. Irin wani tsoron na fa wasu da suke nan fa, lallai shi ɗan ne fa yake tsoratar da ku, saboda iya tsoratar da majibicinta, majibincin shaiɗan. Yana ruɗe wasu, kaga suna jin tsoron wani wanda ba Allah ba, suna musu irin wannan tsoron, kamar masu bautan gunki, maciji, masu bautan jizo da sauransu nan. Za su suna za su cikin tsoro, ka gani ya zo ya wani rufe ido a gaban gunki, wani kaga malamai na kuka.
Allah ce fala takhafuhum, kada ku ji tsoron wani abin bauta, kawai ji tsoron gumaka, kawai ji tsoron waliyai. Sa ce akwai wani waliyin da wai kan batan shi da fa zai cika mutu ka mutu, ko a ce kai kuskure ka je ka zagi wani waliyi fa, to ba ka bai albarka. Kar ku ji tsoron su, sun mutu ba su komai ba. Wa khafuni, Allah ya ce ku yi tsoro na ni in ji Allah. Irin wannan tsoron cikin kaskanci da sonsa da kuma girmama shi. Allah ce mene? In kuntum mu'minina, in kun kasance ku mu'minai ne fa na gaskiya. Allah ya ce wala yajuzu li ahadin, bi halarta wa kowane mutum ba, an ya khafa min ghairillah, da yi tsoron wani Allah, khawfal ibada, irin wannan tsoro mai sunan tsoron ibada. Ka an ya khafa makhluqan, kamar ya ji tsoron wani halitta, an yusibahu bima yasha'u min maradi, cewa zai iya cutar da shi na in ya ga dama da ciwo. Kaji kan tsoron wai boka wani sama ciwo, ko ka tsoron wani washi maye. Nan gaba mu zo babin wannan maye, wai ko ka tsoron wani washi mungu zai cutar da kai, zai sama ciwo. Au faƙarin, ko ka tsoron wani malici mutum da ya talta ka, ka ga baka ga mai gaskiya, wani ogan ka ga zai kore ka, ka talauce, zai maka kaza kaza, ka tsoron shi, ka ga kira ga jikinka da rawa, jikinka da rawa. Ba ma mutum haka ba, kai mutum ne fa mai daraja. Kar wani wai oga da rufe kira ka, ka je wani jikinka da rawa, sa okay sa sa sa. A ina addini bai da wannan ba. Tsoro matuƙa alaman Allah ne. Au maut, ko maka yi tunanin wani ma zai kashe ka, wai ma ya kashe ka, wai ko shi ɗan sikirsaki ne zai kashe ka, eh ko shi Dracula ne zai kashe ka, kai ko mazabbi ne. Duk mutum ne kamar kai, babu zai yi in karki Allah. Akwai makamai, akwai weapons, akwai missiles, akwai rocket, kai nukiliya ne ma akwai suna kariyan wani abubuwa suna nan, manzon ya riga bamu. Duk da gaba za mu zo mu tattaba su a gaba. Wa nahwu zalika, da makwaci haka ne, bi qudratihi wa mashiyatihi, ya ga ai wannan mutum ya da wani iko, boka ne fa, ya yi tsafi fa zai kashe ni, zai samu ciwo, ko a wannan fa sarki ne fa zai talauta ni, gwamna ne fa zai sana cikin talauci, zai sana damuwa, a da rutu da ogana ne fa zai da mishi hankali, in ba haka ba fa dan masa job ɗina. Ka kiga mai gaskiya. Faman ittakhadha ma'a Allah niddan, duk wannan fa ya riki abokin tarayya, kishiya, ya haɗa ma Allah, ya kai da ya khafuhu, yana jin tsoronsa, irin wannan tsoro na ibada da aka magana kai, to ittifaqan kawai fa huwa mushrik, shi ma sunansa mushriki. In ya mutu bai tuba ba, ya mutu da sunan mushriki, wato wanda ya Allah da wani wajen bauta wa Allah, domin wannan tsoro sunansa tsoro na bauta. Wa hadha huwa allazi kana al-mushrikuna, kuma irin wannan tsoro ita ce wannan mushrikai irin masu wata gunki da sauransu, ya takidunahu, su ya kudurta shi, fi asnamihim, wajen bauta wa gumakansu, wa alihatihim, da allolinsu. Qala ta'ala, alina cewa wa yukhawifunaka billazina min duni, sun zo suna wani tsoratar da kai manzon Allah da wanda yake kuma bayan Allah da gumakansu, su ce wai kai in baka bar illata allolinsu ba, da su tsine maka, da su babata ka, da su ci maka albarka. Haka suke imam zallan barazana. Allah ce ba za su yi maka komai ba, domin ba sa jin su ma. Wa hadha waqi'un min ubadil qubur, wannan ma yana faruwa ga masu bautan kabari na waliyai irin su sufaye da 'yan shi'a. Wal awliya'u, suna bautawa waliyai. Fa innahum yakhafuna salihina, sun dawo suna jin tsoron wai bayan Allah, wanda kuma ba shine shirin addini ba.
Bali tawagi su mai da su sun manto tsagutu, shine duk wani abin da ka bauta masa ko bayan Allah sunan shi mene? Tsagutu. Wannan sandan nan na National Assembly ne ko state ne ma da ake wani mushriku nan, sunan shi mene? Tsagutu. Mun sha musu nasiya, ku dina ma wannan su sandan ruku, ku daina, domin tsoron mutane. Ba su daina ba. Kana ce ba wasu suna tsanani na addini. Sai gashi Pantami yayi, bai yi ba. Shi ne kadai za ga zai je wurin sannan bai rusuna mishi, bai mishi ruku'u, bai hana shi ya kasance ministan shi ba. Lokacin screen da aka ji ai sai an bi gaban sandan, shi bai yi ba, bai hana shi ya zama to minista ba, kuma bai yi har ya gama ministan shi. Ya kama shi wani matsala wannan sandan, dalilin ma kima wani sandan ruku ya kuma matsala. Kaga ya zo daga Allah. To ashe kowa mai ya damu mai kima wannan sandan ruku. Dole mu ga ma ƴan majalisun mu, wallahi mutu ya mutu, wallahi iya cikin hatsari. Kaje kana ma wani wai sanda ruku, my lord, kaga ruku wani my lord duka. Akwai lokaci ko? Ko mu akwai lokaci ko mu dakata nan? Lokaci yayi ko? To wannan ita ce kurke. To ban karasa wannan gaban domin isa ta ce. Wa mal khawf tabi'i, kama jin tsoro fa ta ɗabi'a wanda addini ta ji da shi, shine kal khawfi min adu, jin tsoro na makiyi kare cutar da kai na zahiri, irin abin da zai iya yi. Ina fatan gani, a makinka ne ba zai albe ka da bindiga, zai cika maka wuka. To kaga nan sai kai ƙoƙari ka ringa kakaucewa, kana neman kare cutar da kai. Wa saba'in, da irin namun daji, ka zo da ka gan shi zaka gudu ayi, ka wani na ɗabi'a ne, wani ba laifi ba ne. Wa garaƙin, ko tsoron mutum ya je ya nitse a ruwa ko gobara da sauransu. Yi wannan da kasan ai wannan ba is normal, natural ne, babu damuwa, ba za a ce mishi tsoro na ibada ba. La yu'akhadhu alai, ba kama mutum da wani laifin, la'annahu laysa ma'ahu mahabba, domin ai a cikin shi ma ba wani soyayya. Eh, a maki kamar ka tsine shi ma, domin makinka ne, ba ka mai so shi ba, ba soyayya, ba ka da soyayya ba. Wa ta'zim, kuma babu girmawa, ba girmawa. Tsarkar shi kuma menene? Guduwa da kakakaf kada cutar da kai, ko ba ka ba ne? Wa zalika lil makhufu minhu. Kaji irin wannan an amince da shi, wannan babu laifi.